Khairat, wannan wani irin tsari ne? A ce so ɗai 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 so bakwai ana ɗaga bikin nan? To bari in gaya miki gaskiya, wallahi daga wannan karin idan har ba a yi ba na haƙura da ke.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka ƙara mana lokaci.
To ko ma dai menene yake faruwa? Ba zai yiwu a ce an ɗaga auren nan har so bakwai ba.
Ba haka ba ne dan Allah. Dan Allah ka yi mana uzuri, amma insha Allah na faɗa maka za a yi.
Wai ma shin me yasa ake ta ɗaga wannan auren namu? Menene dalili?
Wanda zai yi aiki na gaske a Kanon Dabo, matashi na matasa. E Zaura kai muke so ka fito mutumin kirki. Wanda zai yi aiki na gaske a Kanon Dabo, matashi na matasa. E Zaura kai muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana mafita akan auren wannan yarinyar. Allah ba mu da yadda za mu yi. Allah kai za ka iya mana. Allah ka taimake mu don girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ki yi haƙuri ki daina kuka. Da sanin Allah. Kowa ya dogara da Allah, Allah zai isa masa.
Allah, mun dogara da kai. Allah ka taimake mu akan auren wannan yarinya. Allah ka taimake mu dan albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka fitar da mu wannan.
Dan Allah dan Annabi Umma ki haƙuri ki daina kuka. Insha Allah Ubangiji zai dubi lamarinmu. Kuma wannan addu'a ma da kika yi, in Allah yadda ba za ta faɗa ƙasa banza ba, Allah zai dube mu.
Bi izinin rabbi ta'ala muna yi wa Allah kyakkyawan zato.
Haka ne.
Kuma duk wanda ya dogara da shi to ya isar masa.
Allah ya nufa, Allah ya nufa, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafita, amma abin.
E Zaura kai muke so ka fito mutumin kirki. Wanda zai yi aiki na gaske a Kanon Dabo, matashi na matasa. E Zaura kai muke so ka fito mutumin kirki. Wanda zai yi aiki na
Wannan kayan fa.
Idan ka kwantar da hankalinka duk zan yi maka bayani. Da farko sunana Ɗahiru Mai Huddadu.
Da Huddadu?
Tabbas ni ne Ɗahiru Mai Huddadu.
Ai ina yawan jin sunan a rediyo.
Gaskiya ne, ko da yaushe za ka iya ji na a gidajen rediyo ƙwarai kuwa. Da farko ba tare da ɓata lokaci ba, wannan saƙo da kake gani saƙo ne daga mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ya ce a kawo maka wannan tare da naira miliyan 1 ga ta kashi, ya ce a kawo maka.
Ni in jiwa ko dai batan kai ka yi?
Ba batan kai ne ba, saboda labari da ya samu ana ta ɗaga bikin yarka, wanda an samu wannan labarin ne ta wajen wani daga wannan unguwa taku ya kai kuka. To shi kuma Excellency kullum kunnuwansa a buɗe suke zuwa zai taimakawa, yana samun wannan labari ya yi umarnin gaggawa ce lalle lalle a zo a kawo maka wannan ɗauki tare da wannan kuɗi naira miliyan 1 da wannan kayan abinci saboda a samu a bikin wannan yarinya taka.
Allah ya saka da alheri. Wannan yaro abin da yake nema Ubangiji Allah ka cika masa burinsa.
Ai ba kuka za ka yi ba, godiya za ka yi wa Allah da Allah Ubangiji ya bamu wannan bawan Allah mai tausayin talaka. Kullum AA Zaura kunnuwansa a buɗe suke ya ji wa zai taimaka. To alhamdulillah da Allah Ubangiji ya azurta mu da wannan mutum mai tausayin talaka, mai jin kan talakawa. Ba abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya da Allah ya azurta mu da irinsa. Idan za mu kwana a nan da kai ina faɗa maka alkhairan AA Zaura, gari zai waye ban gama faɗa maka alkhairansa ba. Wato AA Zaura gida-gida ne, babban burinsa a kullum ta ina zai taimaki matasa, saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kullum ba shi da buri illa ya ga ta ina zai taimaki talaka, kuma ta ina zai tallafa wa matasa da sauran al'umma. Ina mai tabbatar maka idan Allah ya tabbatar da mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin gwamnan Kano, ina mai tabbatar maka Kano sabuwa insha Allah, matashi na matasa.
Ubangiji Allah ka tabbatar mana da AA Zaura ya zama gwamnan Kano, Kano ta zama sabuwa. Allah.
Ba kuka za ka yi ba, a yi haƙuri kuma a gode wa Allah ga saƙon naka.
Wannan na wani?
Ai yanzu ma aka fara. Tun naka ne. Subhanallah, subhanallah.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan gudunmuwa ce daga Darakta Ismaila Khalil Ja'in Mahi a madadin Kannywood Celebrities for AA Zaura.
E Zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke. Tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi kar ka hana ni Jabir.